Nan na ma'arifa ana samun shi hasatan ne daga abubuwa kwara biyu ne zuwa uku ko in ce na ɗaya imani.
Jama'a ni na sa shi ne.
Ya za ka ni?
A ƙyale shi, ƙyale shi.
Yanzu zan yi musu dan sani
Kyale shi ya ƙarasa.
Baka da rabo dan sani iya in baka ba hankali. Kai mala kan wannan sani iya ya yi mutane shi.
Sha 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 Malam za ka je Kai da Allah ka zo kana tabbata tatsuniya da Allah.
Ina ida minti na 5.
Malam Sani iya ƙyale shi.
Kai wajen wannan sani iyan ma.
Assalamu alaikum Malam Sani iya dan ƙyale shi. Kyale shi ya ci gaba.
Kai ka dore mai gindi wannan sani iyan yana yawan mulkin kunya nan wurin. Kaga sauran minti ɗaya ya cinye man minti.
Ƙarasa muna jin ka.
Kana yawwa.
Har yanzu fa baka kawo inda Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ai Shehu Tijjani ne ke bawa halitta madadi tun daga farkon halitta zuwa tashin alkiyama.
Ishiru. Shiru. Ai an kusa.
Za kuma a nuna Shehu Tijjani a ce wannan ne ke baku madadi.
Ko haƙuri. Ya haƙuri.
Baka kawo wajen ba har yanzu.
Eh, ai yanzu idan na minti gama minti da guda, ai an hwanin a kyala mutum ya bayani. In ya gama minti shi guda ba a ji abin da ake so ba, sai a yi mai wannan tambaya a ce to kai an baka minti amma abin da muke so bai hito ba. Haka ake, kaga an bani dama amma ba a cuce ni ba kawai a dinga yanke ni.
A'a ba matsala, yanzu ai na baka dama ka ci gaba, amma ina tuna ma ne har yanzu baka kawo aya ko hadisi da Allah ko manzon Allah suka ce Shehu Tijjani ne ke bawa halitta madadi ba, har yanzu ba mu ji ba.
Kaga wannan sani iya ji akwai fata. Na'am. To alhamdulillah malam ka ƙyale ni kawai in na gama sai gama. A kafin a ce a kawo aya wadda shi malam Alkanawi abin da yake ni kawai in kawo mai aya kara tsaye, wato wadda take tsaye ta ce ta ba da wannan labari. Allah ya ce Shehu Ahmad Tijjani shi ke ba halittu madadi a cikin Qur'ani. Haka malam Alkanawi yake so kawai a kawo mai aya tsaye wadda ta yi wannan bayani ta ce to kuma in har wannan aya kake so wadda ta bayani kai tsaye ba za ka samu ba. Daidai a yi ma misalai da wasu ayoyin da za su nuna ma cewa eh Allah subhanahu wa ta'ala yakan keɓanci wato wasu al'ummar shi da wata baiwa da falala.
Babu
Amma kai malam Uwaisu, malam Alkanawi, kawai abin da kake so a baka aya kai tsaye, abin da ke sa kuna bacewa kenan. Wallahi abin da ke sa kuna bacewa kenan.
neman aya ko?
Saboda shi addinin nan a'a ba neman aya ba.
Neman aya shi yake sawa muke bacewa ko?
A'a. A'a ba haka ba ne. Ba haka ake mai tarihi ba. Abu sai aya kai tsaye.
A to ai aya muka nema kawai dan mun nemi aya kuma sai mu bace.
A'a abu ba abin da ake mani kenan ba. Ku ya ku ce ayar da ta ce kaza kai tsaye wanda ta yi wannan bayanin ba ku iya amfani da hankalinku da da ilimin ku.
A to ku yanzu me yasa kai tsaye kuka nuna Shehu Tijjani kuka ce shi yake yi? Ai kuma kai tsaye kuka yi. Oh, wato Allah yayi bayani kenan amma bai ce Shehu Tijjani ba, ku ne kuka ce Shehu Tijjani kenan ko?
Ya kai tsaye muka yi.
Wato shishigi kun yi wa Allah shishigi kenan?
Malam Alkanawi, Malam Alkanawi,
A'a, kun wa Allah shishigi kenan kake so ka ce?
ba mun Allah shi shigi ba, Allah namu ne ƴan muku muka yi wallahi Allah.
To waye ce ku ce Shehu Tijjani ne ke bawa al'umma madadi tun daga farkon halitta har zuwa tashin alkiyama, yake ba mala'iku madadi? Waye sa ku? Allah ne ya ce shi ne ya faɗe shi ko kuma ku ne?
Alaƙan mu da Allah, alaƙan mu da Allah ta sa muka san haka. Muna nesa da Allah muna kusa da Allah sallallahu fakara.
Alaƙa ku oke, mu ba mu da alaƙa da Allah kenan, mu ba musulmai ba ne ko?
Kusanci wato alaƙa yanzu tsaya.
Wayo Allah, wali bakaki ba zai saurara.
Kaga da Allah kai yi mana shiru, kai shehunka yana magana kana magana, baka da tarbiyya ne.
A'a. A'a, ai ladabi wannan masoyi
Bai da albarka, bai da albarka, bai da albarka.
Eh, shehunka yana magana, kai da aka ce wa min shartil muridi ay yakuna
Shehun sa yana magana yana sa.
tuba.
Bai da albarka.
bayna yaday shaykh kalmayit bayna yaday gasili, cewa aka fa ka kasance kamar gawa a gaban mai wanka.
Kalmai la ilaha illallah.
Kai Umar, shehunka yana magana kana magana, baka da tarbiyya ne.
La ilaha illallah mun tuba shi ne
Shehunka fa a ɗariƙa fa yafi babanka fa. Shehunka a ɗariƙa yafi babanka fa.
ba wai ba ne. Haka yake.
To a yanzu idan babarsa ce take magana zai sa baki?
Ni na hi san shehu da uwaye na da uwata da ubana duka na hi san shehu da su. Ba ma Shehu Ibrahim, shehu na na yanzu ma.
A'a, wai ma'ana A'a, daman na san a ɗariƙa kai yanzu da za a ce mahaifinka ya ƙi Shehu Tijjani, to a wajenka mahaifinka kafiri ne, ai na san da wannan.
A'a, kawai dai mu ni duk wanda yake Tijjani ba ni bashi.
Ba haka ba ne? A'a, ba haka ba ne.
Ba wai na ce kafiri ba ne.
Ba haka ba ne a ɗariƙa.
Ba na ce kafiri ba ne. A'a, kai sai ka ja mun shari wai iri iri na ce.
A'a, ai haka yake a cikin littafi.
Abinda ai ni zan gaya ma abin da nake. Ni ban da ko ni kana ji ba abin da zan
A'a, haka yake a cikin littafi. In babanka yana ƙin Shehu Tijjani to kafiri ne, haka yake a ɗariƙa. A nuna ma gurin.
Ni abin da
Kai baka ma san ɗariƙar ba kenan.
Wai jidan Allah, wai jidan Allah.
A'a, a nuna ma gurin.
Alkanawi, kai ya kake ma? Ni wai kaka nuna man wuri wanda zaka tsallaka can ka tsallaka nan. Mu
A'a, littafi ai ka ja ne, na ce haka yake a ɗariƙa ka Musa. Idan babanka yana ƙin Shehu Tijjani yanzu, kai a wajenka babanka kafiri ne, haka yake a ɗariƙa. A nuna ma gurin.
Dan wai malam Waisu, awan malam Alkanawi, wai ki kwara nawa ka sani? Kiyayya kwara nawa ka sani?
Ni ban tambaye ka kashe kashen ƙiyayya ba, ƙiyayya dai kawai ƙiyayya. Ka yadda da abin da na faɗi a ɗariƙa, in babanka yana ƙin Shehu Tijjani kafiri ne shi a wajenka, ka yadda da wannan ko baka yadda ba?
Oke, ka bar wancan babun kuma ka tsallako zaka faɗa wani wuri.
Kai ne aika kamu nan, tunda na faɗi ka ce ba haka ba. Kawai ka ce ka yadda, in kuma baka yadda ba in nuna littafi sai mu je gaba.
Ni ba nan na zo ba, kawai tsaya.
Wallahi haka yake a ɗariƙa, shi yasa duk wanda ya yaudare ka ya ce biyayya ce wai ga iyaye, ƙarya yayi ma. Wallahi in babanka yana ƙin Shehu Tijjani ko babarka tana ƙin Shehu Tijjani, to kai ɗan ɗariƙa a wajenka babanka ko babarka kafira ce, za ta mutu tana kafira, shi ma baban zai mutu yana kafiri, haka yake wallahi a ɗariƙa.
Wanda wai kai kiyaye, ka san kiyaye, kai da baka iya ware ma kiyaye kashi nawa ta
Wace irin ƙiyayya, wace irin ƙiyayya kuke nufi da babanka zai mutu a kafiri?
Yawwa.
Da babarka za ta mutu a kafira, wace ƙiyayya ce?
Bari in gaya ma kiyayye.
To.
Yawwa.
Gaya mun.
Ita ce yawwa, ita ce kiyayya hawa na ƙarshe.
Wace iri?
Hawa na ƙarshe. Yawwa, misalin ta shine kamar a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da addinin musulunci da Qur'ani, wanda ya fahimta cewa wannan manzon Allah daga wurin Allah yake, kuma Qur'anin nan
Daman zancen manzon Allah ake ko zancen Shehu? Zancen Shehu fa ake. Wato Shehu kake so ka sa a matsayin manzon Allah kenan.
Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya, menene kawo, me zaka kawo zancen manzon Allah ana magana Shehu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ma alƙawari.
A'a, tsaya akan Shehu kakka. A'a, mu wallahi kana ji ba yanda za a yi ka haɗa Shehu da manzon Allah. Tsaya akan Shehu. Magana ake Shehu ake cewa. In mahaifinka yana kin Shehu, kai a wajen ɗan ɗariƙa to mahaifinka kafiri ne, zai mutu a kafiri. Haka in babarka ce take kin Shehu a ɗariƙance, za ta mutu a kafira ne, haka yake. Tsaya akan Shehu, kakka ba mu misali ka kawo Annabi Muhammad gaskiya. Tsaya akan Shehu, muna jin ka.
To bari na ji, bari a baka misalin da Shehu.
Eh, tsaya to.
Na ba wato mutum ne soyayya ta ƙarshen nake so in gwada ma, hawa na ƙarshen wanda ke jaza mutum ya kafarta din. A Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bawan Allah ne, musulmi, mumini, muhsini, kadiki. To kamar wanda ya san Shehu Ahmad Tijjani kuma gashi jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fahimta kuma ya yadda kuma abin da ke wato abin da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ya zo wato yake ɗauke da shi na sirrin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawa ya fahimta da gaske, ya gane wannan abin nashi lamari ne na Allah, amma sai yake kin shi da gangan, yake kin shi ga abin da yake ɗauke da shi ya fa sani, amma sai yake kiyayya. Kiyayyan nan ko ta hasada ce ko ta girman kai, Ya dai fahimta, ya san wannan ita ce kiyayya ta matakin sama baki ɗaya. Shine wanda wasu sahabbai suka yi rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba su ci ribar rayuwar ba.
Wato dole ne sai ka buga misali da manzon Allah dai, dole ne ko?
Inna lillahi.
Ko dole ne sai ka buga misali da manzon Allah, dole. Ana magana shi ko?
Inna lillahi.
Ƙarasa to shikenan, ƙarasa.
Yawwa, sahabbai ne wanda daga cikin su sun yi yaƙi da shugaba sallallahu alaihi wasallam, sun yi sallah bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake na addinin musulunci sun yi. Wato wannan zai tabbatar ma da cewa fa sun fahimci addinin musulunci gaskiya ne, kuma sun yadda wannan manzo ne daga Allah. Sai dai mi akwai ƙiyayya a cikin zuciyarsu wadda ba su bayyana ba, wato ƙiyayya. To sai suka zamo mafi asara, duk da dai sahabbai ne mukan ladabi a janibinsu, sai suka zamo mafi asara a cikin al'ummatai baki ɗaya. Sun fi kowa asara, wanda Allah yake gaya mu shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da zai roƙan masa gafara so 70, Allah ya ce ni Allah la ilaha illa Allah shehu bakaki ya ce ba zai yafe masa ba. To a taƙaice misali ne wanda ya fahimci Shehu Ahmad Tijjani lamarin shi na Allah ne da abin da yake ɗauke da shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ya ƙi shi, yake adawa da shi, to wannan kiyayya za ta kai shi zuwa kafirci. Shi kuma wanda yake kin Shehu Ahmad Tijjani ba dan komi ba, dan yana ganin kamar akwai wasu abubuwa baƙi wanda Shehu Ahmad Tijjani ya zo da su wanda suka saba ma al'adar fahimtar ilimin shi, sai yake kin Shehu kan wannan saboda kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana kishin Annabi, yana ganin kamar an kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda Annabi bai zo da shi ba. Kamar nan cikin gidan akwai waɗanda suke da wannan kishin kuma ba zai cutar da su ba. Da masu sauraron mu da waɗanda suke ƙasa da waɗanda ke sama, akwai masu irin wannan kishin tsakaninsu da Allah. Su suna kishin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda suna ganin shi Ahmad Tijjani ya zo ya kawo wani ilimi ko ya wata fahimta sabanin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai suke kishin Ahmad Tijjani kan wannan abu sa kishi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan kiyayya ce ta rashin sani, wato kiyayya ce ta rashin sani kuma wadda ba za ta cutar da su ba, saboda suna yin ta ne bil haqqi da gaskiya, saboda kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato suna ganin kamar ga wannan zai zo ya gurbata mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a addinin sa. To waɗannan masu wannan kiyayya za su sadu da Allah lami lafiya, sai dai alkhairin da ya biyo ne ta nan hannun Shehu Ahmad Tijjani ba za su riske shi ba, ba za su same shi ba. To abin da nake so a taƙaice, Malam Uwaisu, Malam Alkanawi, kakka zama cikin masu kiyayyar da sun fahimta da gangan zai dawo mu sheri da gangan. Wasan sani lamarin namu na Allah ne, kayan shi Ahmad Tijjani kayan Allah, kayan Annabi ne, amma suke kiyayya ta gangan. Sannan akwai kiyayya kai, bari dai mu tsaya nan, bari mu tsaya nan.
Yawa ka tsaya, wali bakaki.
Na ƙyale ka ne.
Da Allah, a wani littafi ne na ɗariƙa aka faɗi wannan hukuncin na cewa idan babanka yana ƙin Shehu Tijjani, idan babarka tana ƙin Shehu Tijjani, a matsayinka na ɗan ɗariƙa sai ka sa a ranka cewa babanka ko babarka za su mutu ne a kafirai? A wani littafi ne da Allah cikin littattafan ɗariƙa aka faɗi wannan abin, tunda har kai mana sharhinsa, kai mana bayaninsa? A cikin wani littafi ne na ɗariƙa?
Yawwa, alhamdulillahi, kamar yadda Malam Alkanawi ya kawo wannan magana wadda ba ita ma muke yi, bai kawo ta.
A cikin wani littafi ne? Ai yanzu ka yi sharhi, kai ka taɓa ganin mutum ya yi sharhin magana, ya yi ƙarin bayani akan ta, bai san inda wannan magana take ba? Ai ba zai yi ba. A cikin wani littafi ne?
Yawwa, ishiru Malam Alkanawi, abin da nake so ka fahimta, wallahi.
A'a, a cikin wani littafi ne, sunan littafin da wannan magana take?
Shine ishiru, ishiru. Duk abin da Shehu Ahmad Tijjani ya hidi, in dai shi ya hide shi, da a ce na karanta shi da ban karanta shi ba, wallahi sai na fahimce shi, wallahi Allah.
Ba matsala, yanzu dai wannan magana a cikin wani littafi take?
Sabida zuciyarka ba mai kyau bace, Malam Alkanawi, shi yasa Allah ya hana ka fahimta addini. Zuciyarka Ba kyau.
Ba matsala, din na ji. Magana dai a cikin wani littafi take?
Dan tunaman, Malam Alkanawi, dan tunaman da Allah, wani littafi ne?
Kai da kai sharhin magana, har sharhi kai na magana fa.
Eh.
A cikin wani littafi take?
Dan tunaman, wallahi aiki yaron jaye ne, wani ma littafi ne, Malam Alkanawi?
Kai, Allah ya kyauta.
La ilaha illallah, Allah mun gode.
Allah ya kyauta. To kun gansu ba.
Yanzu sai a ce inna lillahi.
Wallahi kamata ya kace min shehi Allah, ka ce min shehi Alkanawi, dan ni na fi shehunka a wajenka. Gashi na baka karatun da shehunka ma bai baka ba.
Alkanawi
Ba sa karantar da ku, mu ne muke karantar da ku wallahi.
mu muna iya manta komai amma ba mu iya manta Allah da manzon shi. Za mu iya manta komai amma ba mu iya manta Allah da manzon shi.
Assalamu alaikum. Malam Ibnu Mukhtar, mu tsaya mu yi aikin Allah, tsaya mu yi aikin Allah. Wali Bakaki dai yanzu dai baka san sunan littafin ba. Kuma da wannan magana kore ta kai, da ƙaryata ni kai.
Alkanawi
Kace ƙarya ne ba haka ba ne.
wani a ni da karata kai wallahi shirin ka Allah ya yi Allah ya shirya ma nace ba haka ba ne, bari ai ma bayanin yadda abin yake kawai kaji.
Ƙarya cewa kai ba haka ba ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Cewa ne bari in ma bayanin yadda yake, kai kana fahimta abu bai bai ne.
Kaga kai Umar da Allah kana ji, kai Umar baka da karatu, kuma ka zo kai ka wannan ka kakaba hoton Shehu.
Alkanawi, na bi ka bashin aya, kai ka san na bi ka bashin aya, na ka maka ayan Qur'ani ka kare ka ce ba ayan Qur'ani ba ne, da kake neman wani littafi sunan littafi wanda bai fahimci ayan Qur'ani. Wallahi na bi ka aya, na bi ka bashin aya, ka sani.
Yau ya kawo ta yanzu.
Jawo ayar.
Ni nan a gidanka na karanta maka sun mun bukum umuyun fahum la yaqilun, kace wallahi ba ayan Qur'ani ba ne.
Jawo ayar, jawo ayar. Formula mene?
Fahum la yaqilun.
Okay, eh, aya ce, me ya faru?
A'a, wallahi a gidan na sha ƙarya ta ce ba aya ba ne, shi yasa daga nan wallahi ƙara kallon wani malami.
Shi la yarjo ne sani kawai. Bawam la yarjo ne ya yi tunanin la yaƙin babu ita.
Ina fahum la yaqilun ba fahum la yarji'un, fahum la yaqilun.
Eh, akwai formula ya ce sosai ne.
To shi la yaƙin ne sani.
Ka Allah ya taimaka.
Fahum la yaqilun ya ce ba ayan Qur'ani ba ne,
Mala
Yanzu dai kana ji?
yanzu ya da ayan ko ba aya ba ne.
Alkanawi
Yanzu dai kana ji?
Me neman littafi ba aya ba san aya ba.
Yanzu dai kana ji? A yanzu dai ba wannan maganar yanzu ai muke ba a nan.
zai yi kuwa.
Yanzu kai zaka faɗi sunan littafin ko a'a kai ma baka san sunan littafin ba?
Ko idan akwai Alqur'ani, akwai magana Allah Alqur'ani akwai
Kana ji? Eh, babu matsala. Yanzu zaka faɗi sunan littafin ko a'a kai ma baka sani ba?
To yanzu ka ɗauki gyaran ayi. Ka tabbata akwai ta ko?
Ni ƙarya ma ni yake mun ma. Ni yanzu kana ji, san ba zai kai ni zuwa ga wani abu ba.
Billahi la sai rabbata, wallahi sai rabbata tika, billahi la ka bashin ayan nan.
Yanzu ka san sunan littafin ko baka sani ba? Ka san sunan littafin?
Aya nake tambaya ka kwale.
A'a, da Allah kana ji ka faɗi. Ka san sunan littafin ko baka san sunan littafin ba?
Su daina sani amud, a daina sani amud in gaya maka.
A'a, to ai ma'ana kana ji, da ka tsaya kan abin da nake tambaya. Ka san sunan littafin kai ko baka sani ba?
Abun da nabi ka bashi nake tambaya, sai a gaban duniya ka ja aya.
To ina ganin za mu sauke ka kai tunda kai ma baka san sunan littafin ba.
Ba sa son karɓi gaskiya, dole ka.
To Wali Bakaki,
Mala Alkanawi ba Allah.
baka san sunan littafin ba na gaya ma?
To yanzu kai baka san aya ba ya gaya ma.
A yanzu Wali Bakaki, a yanzu Wali Bakaki, ka san sunan littafin ko baka sani ba?
To ji ba an yi wanwan kenan, wanwan yanzu wanwan kenan koko.
A'a, ka ce baka sani ba sai mu magana.
Ko 1-0. Ba Allah da kana ka ban tausayi. To a sanar da mu, a sanar da mu.
A'a, to ai sai ka ce baka sani ba.
To kai kuma ka ki yadda baka san wannan aya ba, gashi kuma an kama ka kiri kiri.
A'a, to ai wannan kana ji, wannan ƙarya yayi.
Ka ci ba
Ƙarya ma yayi, so yake saukar da mu daga kan nan.
ƙarya ba.
To zaka iya rantsewa da an yaka kai Wali Bakaki? Rantse, in ka rantse zan yarda.
An yi haka. Eh. An yi haka.
Ka rantse aka ce fa.
Wallahi an yi haka kuma ban na aka yi kuma wallahi an yi.
Ala wannan siyasa. Ala wannan siyasan Allah ne ma da zaka ce mai rantsi. Ai zai rantsi ai.
Wallahi an yi kuma ban nan kuma wallahi an yi. In dai Shehu Umar ya yi wallahi bai ma ƙarya.
Kuma Allah ne ai.
Mu mun san ba mu yin ƙarya, wallahi ba mu ƙarya. Dan Tijjaniya da gaske bai ƙarya da gangan.
Ba kwa ƙarya.
Ni da gangan dan Tijjaniya bai ma ƙarya wallahi. Ba zai ja ma shari ba wallahi.
Amma dai asalin sallah ne.
Wallahi an yi.
To gaskiya kai bai kamata ma mu yadda da zancen ka ba. Wannan abin da ka faɗi kace dan ɗariƙa baya ƙarya, to nan kaga bai kamata ma mu yadda da zancen ka ba.
To dama da gangan cikakken dan Tijjaniya bai ƙarya ba. To ya zaka yi da ni sauke ni.
Malam, a'a, ai ba sai na sauke ka ba, yanzu zan baka ilimi ne. To wannan magana kana ji?
A ka fara gyara wancan ayi.
Wannan magana kana ji?
Akwai ta.
Wannan magana tsaya ka ji ta. Tana cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida.
Allah. Allahu Akbar.
Kuma wannan magana kana ji, ba wai ta Shehu Tijjani bace. Naji kana cewa Shehu Tijjani ya faɗi, to ba ta Shehu Tijjani bace.
Kai ina
Wannan magana kana ji?
Ina na ce haka?
Ka fa ce fa ta Shehu Tijjani ce ba.
Hai, ni zaka ja shiri yan gidan su da yan ƙasa da yan sama. Wancan magana muke yi kan ladan annabawa. Ya zaka yi kai lalle alkanawi Allah ya saka maka.
To ba matsala. Yanzu na gaya ma sunan littafin Ad-Durratul Kharida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina dan zuwa dan uwa.
Ya tsalle ka koma nan ka koma nan.
Yanzu na gaya ma a cikin Ad-Durratul Kharida take wannan maganar. Duk da haka da Allah waye littafin Ad-Durratul Kharida?
To Allah saka mana.
Wali Bakaki waye shi?
Diba yanzu ka fara ga wannan aya wadda aka gyara.
A'a, waye littafin Ad-Durratul Kharida? Ba matsala. Waye?
Aya da kace ya ka kore ma Allah aya
A'a, waye littafin Ad-Durratul Kharida? Na dai faɗa, na dai gaya ma sunan littafin.
aya da Allah subhanahu wata'ala ka kore ka karyata ka ce babu ita a Qur'ani.
Na gaya ma sunan littafin, waye shi?
Yanzu ka ga mu.
Wali Bakaki, na gaya ma sunan littafin, waye littafin Ad-Durratul Kharida ne? Wannan magana tana ciki, waye littafin?
Wai kana magana littafi ga ana magana aya ka kore ta ka ce babu ita a Qur'ani kuma ka kai ka ga mu ina.
Wato Wali Bakaki,
Salamu alaikum.
Wali Bakaki, shi ma littafin duk da na gaya ma sunansa baka san me shi ba.
Salamu alaikum.
To wai da wanda ake tambaya littafi da wanda ake tambaya aya Qur'ani kuma wai shi da awa yake, wai da awa yake, ni ba da awa nake ba, kai kuma da awa ka zo kana yi ba, baka ma sauke ba, baka sauke ba ka zo kana da awa.
Yanzu duk bayanin nan da kai mana yanzu duk ba da awa ai kake ba, muka baka lokacin mu kai mana bayanin sharhin maganar.
Eh ba da awa nake ba, ni ba da awa nake ba, ni ba da awa nake ba, amma kai da awa ka buɗe gida kana
Daman duk ba malami ba ne kai, amma duk ka bata mana lokaci. To shikenan dai ka to.
ba malami ba ne ni, kai kuma ka zo baka sauke ba ka zo.
Mu wallahi zuba tallahi da Allah da mun san ma kai ba malami ba ne ma a Tijjaniyar. Ni aini na ɗauka shehu ne kai, ashe kai ba shehu ba ne, amma muka baka dama ka bata mana lokaci. To kaga ina ɗan zuwa ɗan uwa da Allah, kaga sunan littafin ma baka sani ba.
Salamu alaikum.
Muka gaya ma sunan littafin, sunan mai littafin ma baka sani ba. Ad-Durratul Kharida. Wato shi yasa muka ce shehunanku wallahi sun cutar da ku, mu ne shehunanku. Kamata yi ku ringa ce min Shehu Alkanawi, saboda ina sanar da ku abin da shehunanku suka ɓoye muku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai da Allah wannan kai ɗan ɗariƙa ne da Allah? Na'am?
Ni wai?
Eh.
Salamu alaikum. Ni? A ni dan dariƙa ne, alhamdulillah.
Eh. Yawwa, to shikenan, to yanzu za mu baka dama, amma kana ji akwai tsari, tsayawa ake sai an zo kanka sai a baka dama, duk ga wa'insu a sama.
Eh, ni dan.
Amma yanda ka damu kake ta sa baki.
Okay ta. Ina ji.
Tsaya mu sa ka a babban gida.
Ya ka san me yasa na sa baki? Ka san me yasa na sa baki?
Ai bai kamata ba ko menene, tunda ana tattaunawa, kai ba da kai ake ba, bai kamata ka sa baki ba.
Eh?
Kaga duk wa'insu ba su sa baki.
Eh, ai akwai tattaunawan da zaka ga kana da dan point a waje kaza, kana so ka sa baki amma kuma eh
Eh to idan kana da point, kana ji, idan kana da point to sai ka bari sai an tsaya an gama, to sai a baka dama sai ka ce za ka yi magana. Amma kana kutsowa ya za a fahimci juna? Yanzu ka san abin da ake tattaunawa a kai?
to ayi haƙuri. Eh, kana tattauna a wani magana da kai ne da ka ce wai
A'a, kana ji, ban maganar da ne, ka san abin da ake tattaunawa a kai?
gaskiya ban sani ba, ban san duk abin da
A to kaga bai kamata ba ma ka sa baki akan abin da baka sani ba. To tsaya mu maimaita ma abin da muke tattaunawa a kai. Cewa na yi a ka'idar ɗariƙa, in babanka yana ƙin Shehu Tijjani sai ka sa a ranka babanka kafiri ne in ya mutu. Ba shakka sai babanka ya mutu a kafiri. Haka in babarka tana ƙin Shehu Tijjani a ɗariƙa, to sai ka sa a ranka ba shakka babarka za ta mutu a kafira. Wannan ƙa'ida ne na ɗariƙa. Ka fahimce ni?
ba kuma zai kawo kai.
Na'am?
Ina zuwa da Allah alkawari, one minute da Allah ya gudu. Ina wani abu ne.
To ai kaga bai kamata ma kana ai wani abu ka zo ka dame mu ba, ka yanke mana tattaunawar mu.
Eh to bari zan dawo, bari zan dawo, bari zan dawo.
A'a, gaskiya mu dai san baka kyauta, ashe ma ba ma wani abu ma zaka ce ba, san baka kyautata mana ba.
Ga ya a to ai rayuwa ai akwai uzurin rayuwa ai.
Allah baka kyauta mana ba wallahi. Allah dai baka kyauta mana ba wallahi.
A Inda ka ga na ce ma ina wani abu ne yayi.
Ko dai topic ɗin ne ka ji ya fi ƙarfinka?
Yanzu zan zo, yanzu zan dan Sani Amud kawai, Sani Amud. Zan dawo yanzu nan.
To shikenan, za mu saka. Ina jin topic ɗin ne ya fi ƙarfinsa. In ma shehunka za ka je ka tambayo, haka yake a ɗariƙa, haka yake. Malam Ibn Mukhtar. Malam Ibn Mukhtar. Malam Ibn Mukhtar.
Malam, barka dai.
Wato akwai wani abu da ya kamata mu yi.
Na'am malam. Okay malam.
Layyan nan da za mu yi wa gidan marayun nan na Gombe.
Na'am malam.
Kuma kaga a ƙa'ida bayan nan a nan na Kano,
Na'am.
ya kamata alal aqal mu ƙara raguna ko guda biyu ne ko rago ɗaya. Idan son samun mu ne a ce wa'yancan yaran bayan wannan tsarin da muke da shi na abinci, wannan mun ajiye shi a gefe mun gama.
Gaskiya ne Sheikh.
To a yanzu muna so kuma a ce alal aqal mu yanka musu rago ɗaya ko biyu.
Na'am.
Kuma daman nan mukan ƙara rago a nan a Kano.
Na'am Sheikh.
Nan mukan yanka rago biyu, sa ɗaya, wanda a yanzu insha Allahu sa ya zo hannu.
Na'am.
Dan yau za a je a siyo sa insha Allahu.
Na'am.
Mun tara kuɗi, mun ware naira miliyan 1.
Na'am.
Naira miliyan 1 muka ware, wanda da su ne za mu sai sa.
Na'am. Na'am Sheikh.
To amma duk da haka ƴan uwa, kamar yadda muka faɗi, wannan shekarar cikin ikon Allah gashi ina ba ni da lafiya, ina ta tunanin yaya wayannan yara marayu duk shekara za su yi tsammanin yadda ake na waccan shekarar haka za a yi na wannan shekarar. Allah ya kawo jarrabawa, amma duk da haka gashi kuma mun yi abin da ba mu taɓa yi ba a shekarun baya.
Gaskiya ne Sheikh.
Mun yi abin da ba mu taɓa yi ba a shekarun baya. Da in muka zo sabi muke yankawa, kamar yadda kuka gani masu bibiya a feji na Alkanawi na Facebook, za ku ga sanda muka ɗauka muka je muka kaiwa Malam Abdulwahab ya yanka marayun da suke ƙarƙashinsa sa babba, don wannan san in sai da shi za a ya haura naira miliyan 1, wanda wannan sa bayan Allah da muke tare da su suke taimakawa su suka ba da wannan san.
Na'am.
Sa'annan kuma gashi mun ƙara siyan, ko za mu sai sa na miliyan 1 shi ma, za kuma mu kawo shi, za mu haska, za ku gan shi, za a yanka, za mu haska, za a raba. To haka ƴan uwa, yaya na ga kana haskowa?
Na'am.
Ban ga sa ka ba.
Eh Sheikh, ai kana kana magana ina wallahi ina wajen ina tambayar kuɗin dabbobi.
A'a, ban ka je ne ka tambaya, ka je ne ka tambaya.
Eh wallahi malam. Ai ka san yanayin.
A'a gaskiya
Na'am Sheikh.
eh, amma kana ji, alal aqal idan muna so ma mu yanka rago, to alal aqal mu samu ragon 200,000 gaskiya.
Na'am. Wala ragon 200,000 fa bayan da yake. Bari ka ga ragunan 200,000. Amma dai da yake sadaka ne ana iya cewa za a
Ai ma Dauda, ai ragon 200,000 ai ba sadaka ba, ai ko ai ba dai ba wani abu da dai ai.
A yanzu ragon 200,000 ba babba ba ne.
Abokina, wanne ne kace ragon 200,000 nan? Eh, ina yake?
Ai malam man Dauda, malam, ai ragon 200,000 ai dan ƙarami ne wallahi.
Malam Dauda, eh, a nuna mana nan mu gani na 200,000.
Amma dai ba mu san da wajajen nan ba gaskiya.
Nawa wannan? Nawa kace wannan? Kaga malam, ga fa na 230 nan.
230.
Da 30 har da biyu. Ai dabbobi malam. Kaga fa ragon 235,000 malam.
Man Dauda, nan a ina ne?
A'a, amma kana ji?
Na'am malam.
Amma idan za a siya ai za su yi mana ragi.
A za su yi malam, za su yi. Amma dai wannan yana da kyau.
Wannan da ka taɓa wannan nawa?
Wannan yana da kyau.
Man Dauda.
240 wannan. Ina zuwa malam Sani. Shi kuma wannan nawa?
A'a, kana ji?
Na'am malam.
Malam Dauda, Malam Ibn Mukhtar, wannan mai fentin nan a jiki, da dai su gaya mana gaskiyarsa.
Wannan 240. Me sauƙin sa? 230 las.
A gaskiya 230 wannan yayi tsada, yayi tsada.
Yayi kuɗi shi.
Yayi wuta. In za su ban mana a 200 a yanzu yanzun nan, ƙila akwai bayin Allah da za su iya siya yanzu yanzu.
Wannan ɗin kaga za ka bashi 200? Wannan ba za ka bashi 200 ba? Kai ko ba lallai a sayi iya shi kaɗai ba fa, muna iya ƙarawa.
Eh, in dai zai bashi dai a 200 gaskiya.
To, Allah ya ce in dai za ka bashi a 200. Ni ma na duba nawa kuma.
Kaga da wannan da wannan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa, kamar yadda kuka gani kuma kuke ji muna gaya muku cewa wannan shekara insha Allahu bi idnillahi ta'ala za mu yi wa wani gidan marayu da ke Gombe layya, wanda a yanzu haka akwai tsarin abinci da muka shirya shi, wannan mun ware wannan kuɗin. Za mu kwana uku mu ne musu abinci, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah. Za mu kwana uku mu ne musu wannan abinci mai rai da lafiya. Kuma ba iyaka nan ne za mu yi wannan abinci ba. Akwai marayu, wata ƙungiya da ke Kano ta marayu wanda su muke walayya duk shekaran nan da suka wuce. To su ma akwai tsarin abinci da za mu yi musu. Sa'an nan akwai wa'insu gidan marayun, haka shi ma na tuntuɓa, wanda shi dai ba a gama settling ɗin ba, mu gama tattaunawa na yiwuwar a yi musu ba, su ma za mu yi abinci, wanda wani bawan Allah ne shi kuma ya ɗau wannan nauyi. Wanda bawan Allah da ya ba mu sa guda ɗaya, wanda kuka ga mun haska mun kai wa Malam Abdulwahab, shi kuma ya biyo da kuɗin da za a yi wa waɗannan marayu abinci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. To yanzu ƴan uwa muna da buƙatuwar a yanzu yanda kuka ga Ibn Mukhtar a kasuwa, muna da buƙatuwar a ce mun gama da waɗannan marayu na Gombe, wanda Sheikh Aminu Daurawa yanda nake ji shi ya assasa wannan gidan marayu, ko yana daga ciki, Allahu a'lam. Ga dai Malam Ibn Mukhtar yana nan, in ma akwai wani ƙarin bayani ne zai ƙarin bayani.
Shi ya assasa malam.
To kun ga Sheikh Malam Aminu Daura shi ya assasa wannan gidan marayu. Da haka ƴan uwa muna so mu yi musu layya a wannan shekara a yanzu. Yanda Ibn Mukhtar yake kasuwa, dan Allah ƴan uwa ku taimaka. A yanzu yanzu mu sai rago ko da guda ɗaya ne mu siya, ko da guda biyu ne mu siya. Malam Ibn Mukhtar, ka faɗi account number dan akwai live a nan. Har Facebook akwai live.
Okay, Sheikh.
Na tafi har Facebook akwai live.
Okay.
Kai ma kuma gashi muna TikTok. Ka faɗi account number ko da da Hausa ne da Allah ka sa.
Na'am.
Ni ma kuma in kana faɗi ina sawa a nan. Mu ga abin da Allah zai yi yanzu. Na'am.
Account number ɗin, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda 'yan uwa kuke ji zan bayyana, ita ce kamar haka.
Ko kuma eh, ka faffaɗi yanzu muna jin ka.
Na'am Sheikh. Ita ce kamar haka.
Na'am.
30.
30 30.
Sai 60.
60.
Na'am, sai 30 kuma.
Sai 30 30.
Na'am, sai 55.
Sai 55.
Sai 40.
Sai 40.
Na'am, zan maimaita.
Wannan shine account number ɗin a wane banki ne?
First Bank ne.
Okay, a First Bank ne. Tsaya na rubuta a nan.
Na'am.
A First Bank ne. Sai suna.
Na'am.
Dauda Muktar.
Dauda Muhtar. Yawa gashi nan ya rubuta.
Muktar, na'am Sheikh.
Yawa gashi nan Dauda Muhtar.
Lambar kenan. Na'am Sheikh.
Ƴan uwa masu albarka, da Allah ku faranta wa waɗannan marayu cikin wannan lokaci, da Allah ku yi yunƙuri, dama kun saba yi, kun saba yi da Allah. Muna so a yanzu kuɗin rago biyu ko uku ma su fito, insha Allah kuma za su fito. Akwai bayan Allah waɗanda suke zaune a waje, sa'an nan akwai bayan Allah waɗanda suke tare da mu a gida. Bawan Allah da ya ba da sannan Allah maɗaukacin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wanda yanda muka faɗi san mun kai wa Malam Abdul Wahab, akwai marayu da yawa shi ma a ƙarƙashinsa wanda zai yanka musu insha Allah. Mu ma kuma a yau ɗin nan na san a yanzu ma haka ƙila waɗanda muka ba wa kuɗin siyo sa ɗin sun tafi, mun tura musu naira miliyan 1 sun kuma tafi. In kuma suka dawo za mu haska ku ga wannan san, za mu zo mu yanka kuna gani, mu raba marayu kuna gani.
Malam, ga wani ya sa 5,000.
Ga wani bawan Allah ya sa 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya faranta masa duniya da lahira.
Ga wani ma ya sa 2,000 shi ma yanzu malam. Allah ya saka masa da alkhairi.
Akwai wani bawan Allah shi ma ya sa 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa dai ba ma so da Ibn Mukhtar ya bar kasuwan nan insha Allah, sai ya tafi da ragon da za mu yi layya in Allah ya yarda.
Amin ya rabbi. Tabbas na zo sayan dama nawa ne na yanka, to amma tunda har Allah ya sa haka sai a hada da wannan ne sai a tafi da shi da na marayun in Allah ya yarda.
Eh, ba matsala insha Allah sai ka tafi da wani insha Allah. Kuma ka san wani abu daman shi yasa na ce to ai ba mi da kai zaka tafi kasuwa ba.
Zan je ba shi yasa ban gaya ma ba akan dama sai ka ce sai za a zo sai an samu kuɗin ya haɗu za a zo a sayi na marayun, to amma tunda Allah ya sa na zo din inda bayan a haɗa din sai a haɗa, to ba damuwa.
Okay. Eh, ba matsala insha Allah har wannan din zaka tafi da shi insha Allah.
Wanne ne kace na 200 nan da 30 kace la sai nage?
Ai 230 ni ina ganin to eh shine wanda ya turo ɗin.
In Allah ya yarda malam za a samu in Allah ya yarda akwai bayan Allah ya yi shi nan yan uwa dai sai ku yi.
To a yanzu ƴan uwa abin da muke da buƙata kenan, abin da muke da buƙata kenan ƴan uwa. Eh, ayi ƙoƙari da Allah, ayi ƙoƙari. Sa'annan na ga wannan Abu Ibn Taymiyyah yana ta share comment ɗin masu surutu. Ina ganin da ka bar su suna comment ɗin, in ba haka ba sai su haɗi zuciya su mutu. Ina ganin ka ba su suna ta comment ɗin, kowa aikinsa yake.
Gaskiya ne malam, muna namu suna nasu.
Mu aikin da Allah ya sa mu muke, su ma aikin da shedan ya sa su suke yi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya dai sa mu yi saboda shi. Allah ya sa mu yi saboda shi.
Allahumma amin malam.
Mu ma ta yi ta wannan ayyukan da muke muna da buƙatu a wajen Allah.
Amin ya rabbi.
Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana, musamman ma ni ina tawassuli da wannan aiki, Allah ya bani lafiya. Ina kamun kafa da wannan aiki, Allah subhanahu wata'ala ya ban lafiya.
Amin ya rabbi malam. Amin summa.
Haka kuma dukkanin marasa lafiya su ma Allah ya ba su. Mala Abu Ibn Taymiyyah ba sai ka goge comment ɗin nan ba, ba su si tayo wataran su za su sai sa guda ɗaya ma ba su gane ba ne.
Amin summa amin. Ai mu addu'an da muke kenan ma masu comment ɗin banzan Allah ya ɗora su a matsayin da muke wata rana su ma su zo su yi wa mutane hidima.
Nan wataran su ne za su
Wallahi fatan da muke musu kenan.
yi.
Eh, gaskiya ne.
Wani bawan Allah Nura Mu'az sauran ɗinki ya ce a sa account number ɗin, an sa account number ɗin gashi na kafe shi zaka gani. Ga account number ɗin. Da Allah ƴan uwa ba ma so wato Ibn Mukhtar ya bar kasuwar ragunan nan, ba ma so. Ba ma so Ibn Mukhtar ya bar kasuwar ragunan nan, in Allah ya yarda sai ya tafi da na marayun Gombe insha Allah.
Abokina na wancan ya zo ya ɗora nawan a mashin ya tafi da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ba za ka tafi gida ban Allah yadda sai mun tafi da na marayun nan in Allah ya yarda.
Sa 5,000 yanzu. Ga wani Ibrahim Sali shi ma ya sa.
Ga wani Ibrahim Sali shi ma ya sa 5,000 malam, Allah ya saka mai.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin malam.
Ga wani halifa nan, khalifa.
Shi ma ya sa naira 10,000, Allah ya saka masa da alkhairi yanzu.
Amin, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya amfanar da shi da abin da ya yi.
Amin shek.
Waye ya sa wai naira wai 10,000?
Yanzu na ga Aladdin ya shigo ta sama. Amma bari
Khalifa, amma na ga uwa ɗan ɗariƙa ne, dan na ga uwa an sa A'a, na ga uwa an sa khalifa ko Ko me gausi ne?
Jamilu ko? Jami dai kawai na gani.
Na ɗauka shi ya sa.
Allah sauke.
Eh?
Sa yanci da addini. Allah sauke sa yanci da addini kuɗi. Yanci da addini yana ƙaryar marayu.
To Allah
Kalan naka aikin da shedan ya baka kenan kai kuma.
A kaga dan sashi a babban gida da Allah nan ku bashi dama ya faɗi abin da zai faɗi sai ya sauka, in ba haka ba wallahi sai hawan jini ya kama shi.
Zai mutu wallahi zai mutu.
Eh, au ku ƙyale shi da Allah.
Tare da kuwa kun rasa
Ku ƙyale shi ya faɗi.
Bari mu Bari mu tura mai kamara, shi ma ya ɗora alƙur'anin guda 10 rantsuwa da su.
Hawan jini yana tattare da ku ai. Kun rasa na abincin sallah kun zo kuna maula mutane kuna ƙarya da marayu ci da addini.
Ka ɗauko Ƙur'ani guda 7 ka ɗora a kai, alabashi kai ma sai ka yi irin
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ba fariya ba.
shi shugaban naka.
Ba fariya ba malam Khalifa, shi yasa muke buɗe kyamara.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum malam.
Na Sheikh.
Malam Ibn Mukhtar, dan girman Allah ka aba in ya ka ai ya ci riba ke.
Shi ke da malam.
Eh, nan ku bar shi dai ya sauka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Khalifa bismillah.
Amma kana ji?
Malam ga wani ya sa, matsalan kuma suna maganan ana kuma ƙara taimakawa. Ga wani ya sa 2,500, ga wani ya sa naira 200, ga wani ya sa 7,000, ga wani ya sa 2,000.
Allah ya saka masa da Allah ya saka masa da alkhairi.
Yanzu haka duka. Wallahi matsalar kenan. Kuna magana kuma gashi ƴan uwa inda suka san falalar abin suna taimakawa.
Ai Malam Ibn, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa
A wawaye
Malam Ibn Mukhtar, ai wannan magana da
alaikum salam.
ba da suka falala wawaye ne.
suke kamar kaimi suke mana. Kamar kaimi suke mana.
Gaskiya ne.
Eh,
Allahu akbar.
Eh biya izala.
wanda aka turo a wulciya ma yana karɓar sadaka.
Amma ka san wani abu
Ballantana wannan marayu za a yi wa.
Na'am.
da kun ɗan sa masa bidiyon wanda ake turawa a wheelbarrow, ana sa masa 5, 10, 20, nan yana damƙewa, da ku ɗan sa masa shi ma ya ɗan ga irin masu ci da addinin.
Gaskiya ne.
Ba laifi ai ko mutum ma kuci ne ya san ba roƙa yi ba, wannan masu neman tabarruki ne suke bauta suke ba da hadiya.
A wai ka ji ma ashe ya san ana yi.
Kuma sun san inda suka je, inda suke ba za a iya ba su ninkin ba ma ninkin ba
Kun ji ashe ma ya san ana yi. Eh, masu neman tabarriki ne.
ninki ba miliyoyi ma za a iya bayarwa a wannan gurin. Nan kuma
Ni malam
nan ba ma a baku kuɗi a baku ba sai kun roƙa ba, ku bari a baku ba sai kun roƙa ba.
bari mu ji takadiya. Wai a malam ni kam a wace ɗarika ce mace ce ya turo sako daga lahira malam inda ya ce a haɗa masa kuɗi. Har yayi aka ce ba a damu da me yadda za a yi ka samu kuɗin ba, ko bara ko wanki ko itace ka je ka yiwo, sai ka tara dala ɗaya.
Wannan kuma
An turo saƙon.
kuna faɗan abu, kuna juya magana ne a yadda san ranku yake.
A ina ganin yadda za a yi kana ji
Sako
Yau kuna
ɗan sauka da Allah nan mu ci gaba da aikin mu.
turo fa daga lahira.
Eh, a ci gaba da Allah kada ya ɗauke mana hankali.
Na yau wannan kar ya shagaltar da mu ga aikin alherin da muke yi.
Eh, daman shedan ne ya turo shi da Allah nan mu ci gaba da Allah. A sa account number ƴan uwa.
Gaskiya ne.
Eh, a sa account number ƴan uwa, in Allah ya yarda ba za mu bar nan wajen ba insha Allah. Sai mun tafi da ragon nan in Allah ya yarda bi iznillahi ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ba za mu sake karanto account ɗin ko?
Eh, a sake a karanto.
Ka karanto shi da Hausa Baba Salisu.
Ga Malam Mustapha, Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh, 360
Nan ya ce na sa 5,000, ya sa naira 5,000, gashi a nan a Facebook yana magana.
3 0
Allah ya saka masa da alkhairi.
Alhamdulillah Allah. Malam ne ma na tura na 5,000.
Masha Allah. Malam Salisu hadda ku ku sa a tura, kuma ku tura.
To ya za mu yi ba? Muna so mu ma mu shiga cikin ladan ne.
Allah ya ba ku to, mu ma Allah ya ba mu.
Amin amin. Amin malam, ai ba abin da za mu ce muku sai dai fatan alheri, Allah ya saka da alheri. A harka ta marayu abu ce da take da gwaggwaɓar lada, amma wayanda suke ba su da buɗaɗɗiyar zuciya ba sa gane haka. Saboda ƴan uwa ga account number nan za a sake maimaitawa: 3060305540, First Bank, Dauda Muktar.
Dan Allah ƴan uwa.
Na marayu ne na Bauchi.
A ba yayi Bauchi ba fa, Gombe. Fa a Gombe ne.
Afuwa, Gombe. Eh, Gombe. Afuwa.
Ƴan uwa haka za mu
Kamar yadda malam ya faɗa a baya, to kamar yadda malam ya faɗa a baya, wayannan marayu na Gombe akwai abinci da aka shirya musu wanda za a yi musu na wuni 3. To sakamakon wannan kuma ake ƙoƙarin su ma a yi musu yanka, a yanka musu aƙalla dai rago 2 inda hali har zuwa 3. To don haka ga account number nan: 3060305540, Dauda Muktar, First Bank.
Network ne ya sauke ni wallahi.
Dauda Muktar, First Bank. Saboda ƴan uwa na ƙasa wanda suke a ƙasa ga account number nan an sa. Abinda ya samu to sai kai ƙoƙarin kai ma ka shiga cikin lada. Wayanda suka ba da tallafi Allah ya saka masa da alheri.
Gaskiya ne.
Amin.
Akwai wancan ɗan uwa da ya ba da wannan sa wanda aka kai wa shehin malamin mu Malam Abdulwahab, to shi ma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Kuma duk da haka ya ƙara ba da gudunmawa na ci da marayu abinci da za a dafa musu, Allah ya saka da alheri.
Ya rabbi.
To ƴan uwa na ƙasa dai ga account number da
Kuma ka san wani abu ne Malam Salisu, shi wannan ciyarwan da za a yi ma kansa fa still shi ma har Gombe za a yi.
Malam Nura, assalamu alaikum.
Ai hagon ban
Malam Nura Mu'az ya tura 2,500.
Na'am, wa alaikum salam Sheikh.
Ya ce wallahi
Eh, na faɗi
To Allah
babu yawa.
2,500 tabbas.
ya saka masa da alheri.
Na faɗi 2,500 malam.
Allah ya saka masa da alheri.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Akwai wani yanzu Malam Bashir Abdul shi ma ya sa 1,000, ga wani Malam Sani Aliyu shi ma ya sa dubu uku Ga wani Mustapha shi ma ya sa 500, ga wani Abubakar Ibrahim shi ma ya sa 5,000 malam.
Allah ya saka musu da alkhairi. Masha Allah.
Duka a haɗa a yi musu addu'a gaba ɗaya.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbi shek.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Yan uwa a ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa an ba da wannan gudunmawa insha Allah.
Eh, haka za mu yi ta yi. Ƙarshenta wannan ya zamanto mu ma sanadiyar gafara da za mu samu ta Ubangiji. Eh, lokaci ne.
Malam, wannan shine aiki a aikace fa, karatu a aikace kenan fa. A yi karatu kuma a yi shi a aikace.
A sosai sosai.
Wallahi.
Kuma ka san wani abu da nake jin daɗi?
Wallahi wannan shine. Na'am Sheikh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisai da yawa da manzon Allah sallama zai nemi a taimaka wa ƴansu.
Na'am. Na'am.
Munafukai zaka ga sun zo suna ta irin yanda ƴan ɗariƙu suke yi. To ni yanda na ji daɗi
Malam, ga wani Sa'idu, Ahmed Sa'idu shi ma afuwan ya sa 3,000. Yana da kyau malam idan muka ga mu sanar da wuri ne saboda wanda ya tura ya san cewa abin da ya tura ya iso mana. Eh, Sa'idu Ahmad, kai ma sakonka ya iso na naira 3,000, Allah ya sa maka da ya saka maka da alkhairi, ya sa ma ladan a mizani.
gaskiya ne. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ok, Malam Shaibu, ga wani Shaibu ya ce ya sa 15,000, to ba su iso ba, in Allah ya yarda da sun iso zaka ji na faɗa malam Shaibu.
Ƙarya ƙarya yake, ƙarya yake yi. Garmani ƙarya yake.
Kai.
Eh,
Mafiyaci ƙarya yake.
Da sun iso kam da na faɗa.
ɗan tatsine ne. Ɗan tatsine ne.
Yawwa. Kaji malam, kaga yanta zai da bugan aiki malam.
Wallahi zubat, wallahi mutane ba a iya musu, Allah ba a iya musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ka san halin shi kenan kace ƙarya ne.
Kai.
Tun baka ji na faɗa ba kace ƙarya. Ni ban san shi ba ma wallahi.
Ba ƙarya yake yi.
Ga wani Malam Adamu, to ban sani ba amma kana yi
Ga wani ya ce ya sa dubu.
Eh.
Shi ai shi tunda shi dan tatsina ne, kaga yanzu automatically akwai la'antar Allah subhanahu wataala a kansa. Inda ai Allah ya gaya mana a cikin suratul.
Akwai ɗan uwa ya ce wani ya saka 20,000, ina jin to bai zo ba.
Ban ambaci su. Okay, to bari in duba in gani.
Eh, amma shi wannan shi da gaske yake, gaskiya ne.
Akwai wayan da na faɗa bari mun faɗi kuɗi.
Shi wannan ahli sunna ne, amma bai zo ba.
Okay. Na'am. Bai iso ba, in ya iso insha Allah zaka zai
Amma kada fa,
Shi wancan shakka
ji na faɗa.
a'a wannan na san shi, kada fa ka sa a cikin account ɗina.
Okay.
Dan yana da account ɗina.
Ya, ina ga okay, na fahimta.
Idan ya sa a cikin account ɗina yanzu tsaya mu gani, dan ni ma ban gani ba.
eh ba ina ga da a bari kawai inda ya shigo din za a gani ai.
A'a ni ma ai ban gani ba.
Ana kyautar da ta inda an shigo, inda ya shigo din za a ce. Kuma musamman ma lokaci ne idan akan yayi busy, wani lokaci ba lallai su faɗi na wannan ba. Kawai zai yi abu ne.
Ko biyun ka tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Aliyu.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, yawa ga mai 20,000 ɗin lallai gashi ya sauka yanzu.
Akramakallah.
Okay, Allah ya saka masa da alkhairi.
Sadiq Haruna ko Rabilu Sadiq, gashi nan ga 20,000 ita ma yanzu ta sauka.
Akramakallah, gajiya.
Alhamdulillah Malam Aliyu.
Saka mata alheri.
Eh, saƙonka ya sauka.
Jiya da dare na ma
Eh,
DM, amma ina ga baka duba ba.
na'am.
Nace jiya da dare na ma DM, amma ina ga baka duba ba. Nace a dan taimake ni da account din marayu, ni ma ko da naira 1 ne in tura ciki da Allah.
Eh, ai gashi a nan ma kaga kawo a daidai.
Allah sarki.
Okay.
Tsaya a gaya ma yanzu ko kuma a tura masa da Allah.
To Malam Aliyu, gashi nan za a karanto ma.
To bari dan waya, bari dan waya sai.
Eh, zan ko ba tura masa ta DM ɗinsa.
Yawa to yayi.
Okay, to na.
Gashi nan zan tura ma shi.
To na.
Ƴan uwa ba ma so mu bar kasuwan nan insha Allah. Ba ma so mu bar kasuwan nan insha Allah sai mun tafi da ragon nan in Allah ya yarda. Insha Allah. Shi yasa da Allah ku yi yunƙuri. Kuma ƴan uwa muna da aiki fa a tafe. Muna da aiki a tafe. Muna da aiki a tafe. Muna da aiki. Eh, bayan na can muna da aiki kuma. Shi yasa da Allah ku yi yunƙuri. Ku yi yunƙuri da Allah ƴan uwa. Ku yi yunƙuri da Allah, ba ma so mu bar wajen ne insha Allah sai mun tafi da ragon nan in Allah ya yarda. Wai kaji wanda yake ai ku daina ba su amsa Malam Adamu. Wai duk wanda ya ce bara ne shi ma ya gwada yin bara wai ya ga in za ta kai masa. Ai ku daina ba su amsa, kowa aikinsa ne.
Malam Aliyu, an sa masa account ɗin.
Okay.
Eh, to ƴan uwa na ƙasa dai ga number account za mu sake karantowa. 3060305540 First Bank. Za ga suna Dauda Muktar. Eh,
Shi yasa da Allah ƴan uwa, ba mu gama ba, amma dai na nan muna so ya zama na cewa mun gama da Gombe. Muna so mu gama da Gombe a yau insha Allah. A gobe kuma har zuwa sallah sai mu ga yadda Allah zai yi. Ƴan uwa da Allah ku duba ku taimaka.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Eh,
Ƴan uwa masu albarka, account number nan a ringa maimaitawa.
ƴan uwa ga account number nan 3060 305540.
Ibn Muktar, ka sa kanka a
First Bank, Dauda Muktar.
Eh wallahi, ka san da yake ina kasuwa ne, wasu masu tallan magani da sauransu sun cika surutu da yasa a dan sami. Amma dai muna kira ga yan uwa a yi bakin ƙoƙari. Ga wani dan uwa Sani Hamza Ibrahim yanzu ya sa 2000. Allah saka masa da alkhairi.
Allah ya saka masa da
Yan uwa a dage da Allah mu samu ko da rago ɗayan ne ga mu tafi da shi. Akwai aiki ba ko rabin kuɗin ragon bai kai ba har yanzu wallahi.
Ba matsala insha Allah, Allah ya
Eh, a samu yan uwa a yi hoɓɓasa da Allah mu samu mu tafi da ragon nan yanzu. Na marayu ne. Eh, insha Allah kuma za ku ga yadda za mu je mu damka musu. Za mu kira hukuma, za mu je gidan mu kai musu, mu yi bidiyo kuma mu dora muku bi izinin Allah ta'ala. Eh, Allah ya yi ƙoƙari fi sabilillah. Eh, duk za mu yi bidiyo insha Allah, za ku gani.